Mutanen waɗannan ƙananan hukumomi da waɗannan garuruwa sun shiga wani hali wanda yake sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In gadan nan ta karye, to komai ma zai iya lalacewa.
Yanzu idan mara lafiya ya samu rai lafiya, in ba dan asibitin banki ba na Lambu, da wallahi mun rasa inda za mu ɗauki mara lafiya mu kai shi asibiti sakamakon karyewar wannan gada. Sunana Ado Hamisu, amma ana kirana da Ado Lasisi, DDD Langel, Local Government ɗin Tofa. Yi bayani akan hanyar mu da gadar mu ta karye ta Watari. Watarin kuma ita ce hanyar da ta taso daga 'Yan Rake ta kai Ɗan Sudu. Ta haɗa garuruwa tun daga Kansakali, ta haɗa da ainihin Bajallabe, ta haɗa da Tudun Yola, ta haɗa da Rimin Auzunawa, ta haɗa da Rimin Zakara, ta haɗa da Dausayi, ta haɗa da Langel, ta haɗa da Yarimawa, ta haɗa da Lambu, ta haɗa da Ɗan Sudu. Garuruwan da na faɗa maka nan su ne na gefen titi. Saboda haka garuruwan da suke cikin lungu ba su da iyaka. Amma amfanin da muke a da, yanzu ba mu da ma motoci. Yanzu idan mara lafiya ya samu rai lafiya, in ba dan asibitin banki ba na Lambu, da wallahi mun rasa inda za mu ɗauki mara lafiya mu kai shi asibiti sakamakon karyewar wannan gada. Gadan nan akwai shugabanni da suka wuce wanda suka yi mana alƙawarin za su zo su tashi gadan nan, a yi gada, a gyara titin. Akwai, ba zan kama suna ba, dan mun yi magana da su, mun yi program da su irin wannan, mun je har gadan ma da su, su manyan wanda suka riƙe kwamishinoni a local government ɗin Tofa, Rimin Gado, Kano ma gabaki ɗaya. Amma ba su zo sun mana hoɓɓasa sun yi mana wannan gada ba. Titin nan da muke so da nake faɗa maka, ina gaya maka da murya mai kyau, kuma ina gaya maka garuruwa masu muhimmanci. Saboda haka kukan da muke yi, wannan gada in an gyara gadan nan, insha Allah muna tunanin za a yi ƙoƙari mu ɗan riƙa samun motocin haya. Yanzu ba mu da motocin haya akan wannan hanya. Domin barazanar da muke samu akan wannan hanya ta Kansakali zuwa Ɗan Sudu, idan dare ya yi, ba ma mace ba, namiji ma tsoron bin hanyar nan yake in dare ya yi. Don wallahi al'azimu su ne mana barazana, suna tare mu, suna ƙwace mana mashina, suna ƙwace mana abin hawa.
Ni sunana Yahaya Lawan, ina zaune a Ɗiɗiɗi, Langen, ƙaramar hukumar Tofa. Babban abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya shine wannan gada tamu, ƙafar gada ta fara durƙushewa ne tun wajen shekara 5. Sannan kuma wannan shekarar da aka sake ruwa ta sake yankawa za ta faɗa. Hatsarin da muke fara ganin zai iya faruwa, muke hange, shine idan gadan nan ta yanke, harkar mu ta sufuri zuwa shiga cikin gari da fitowa zai shafi mu, zai shafi mutane da yawa. Idan gada ta karye, gaskiya muna da babban ƙalubale a kan gadan nan, saboda in gadan nan ta karye, to komai ma zai iya lalacewa.
Sunana Haruna Dalha, ni ne mai unguwar Langen Ɗiɗiɗi, ƙaramar hukumar Tofa. Abin da ke damun mu a gaskiya matsala ce ta hanya da gada. Aƙalla a ƙasara gadan nan ta shafe kusan sama da shekara kusan 3 a halin kaga halin dai da take ciki a kai da ganin idanunka. Kuma wannan hanya hanya ce mai daɗaɗɗen tarihi. Hanyar nan tun daga cikin birnin Kano ta taso har Sokoto, tsohuwar hanya ce mai tarihi. Kuma wannan hanya ta haɗa garuruwa da ƙananan hukumomi, ƙaramar hukuma uku. In babu gadan nan, mutanen waɗannan ƙananan hukumomi da waɗannan garuruwa sun shiga wani hali wanda yake sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda wannan gada idan damuna ta faɗi tana taimakawa al'umma wajen sarrafa kayan amfanin gonarsu da zumunci da kai marasa lafiya asibiti da sauran abin da ba a rasa ba. A gaskiya yanzu mu bamu da wata hanya wadda take aƙalla a ƙasara za ka samu kamar kilomita kusan 7 kafin ka zagayo. Idan ka ga gadar nan ta riga ta yanke, tsakani da Allah zumunci ya yanke da harkar lafiya da za mu ta mu je asibiti da sauransu. Shi yasa muke kira ga gwamnati mai albarka ta taimake mu. Ka ga dai halin da wannan al'umma suke ciki. Muke neman Allah ya isar mana da wannan saƙo namu ga hukuma domin ta shigo ta taimaka mana.